Bismillahir Rahmanir Rahim. Dalili na 10 daga cikin dalilai wanda suke nuni akan wajabci na riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafa hujja da hadithai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin Alkur'ani, shine Allah tabaraka wa ta'ala ya yabi wa'inda sun ka yarda da hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Allah ya yabi duk wanda ya yarda da hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mishi ko yayi akan shi, ya yarda da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi na ganima, ɗan kaɗan na ko mai yawa. Sannan Allah ya zargi duk wanda bai yarda da wannan ba. Allah ya ce, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Allah ya ce, walau annahum radu ma atahumullahu, da a ce da sun yarda da abin da Allah ya ba su, wa rasuluhu, da kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Kafin mu ci gaba daidai nan ga kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya raban ganima din ya ba su ko, amma sai Allah madaukin sarki ya danganta al'amarin gare shi cewa da ce sun yarda da abin da Allah ya ba su. Da fatan kuna gane bayani. Saboda mi? Saboda Allah madaukakin sarki shine ya sababa haka, shi ya zama wato dalili, shi ya kaddara hakan ga. Sai ya zama wannan kamar ayar da Allah madaukakin sarki ya ce na man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi biyayya to hakika Allah na yi ma. Domin Allah madaukakin sarki shi na yi umarni da ayi manzo Allah sallallahu alaihi biyayya, kuma da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ko shi bari sai da umarni na Allah, sai da wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan nan ga shi na wajen shahid na a dalilin mu cewa da ce sun yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya ba su, sun yarda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su, wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya ishe mu, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ila Allah ragibun, lalle mu zuwa ga Allah madaukakin sarki muke nuna kwaɗayin mu, muke fatan mu samu abin da yake wajensa. To ashe kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yabo na ga wanda ya yarda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya hukunta mishi. Dan kalakato anan ga zai iya cewa to ai nan ga ana magana ganima na, sai mu ce to dan kalakato, dama ka yarda da manzo Allah sallallahu alaihi a duniyance abin da ya baka na duniya shikenan ka karɓa, amma na addini in manzo Allah baka ba za ka karɓa ba. To dan nan dama ta tabbata kamar da muke nuna ma jama'a, yan kalakato roshe addini suka yi, ruguje addini suka yi, lalata addini suke yi, batar da mutane suka yi. Amma in ba haka ba, dama me asalin turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba dan ya zaka ya kira mutane zuwa ga ubangijinsu ba, ya nuna musu abin da Allah madaukin sarki ya saukar, kamar yadda ya ce wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da sunna, ita ce azzikir, kamar yadda malamai magabata sun ka fassara nan ga, domin ka bayyana mutane abin da Allah madaukin sarki ya saukar musu na Alkur'ani. To kuma dama akwai ka'ida wadda malamai suke da ita cewa al'ibaratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake lura shi na da ma'anoni wanda lafazin ya kunso duka gaba ɗaya, ba wai sababi na abin da ya sa abu ya faru ba. To kenan nan ga sai ya zama a bisa umumi na duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya hukunta, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya baka na sunnarsa, na hadithinsa, na duniya, na komi gaba ɗaya, ka yarda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka. To Allah madaukin sarki ya zargi wanda duk bai yarda da hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da fatan yan uwa kun fahimci fuska ta kafa hujja akan wannan aya ne, hujja ta dalili a cikin wannan aya ne. Allah madaukin sarki ya wato datar da mu. Sadaka wajibi na dan uwa ka yarda da komi da komi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan umarni na ubangijin kana subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.